Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Turƙashi. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin wasu rahotanni daga jihar nan dai ta Zamfara, bayan da gwamnan nan nasu ya ce ba fa zai wato dai sulhu da 'yan bindiga ba, wato dai Dauda Lawal. Masu saurare, to sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da muke samun wasu rahotanni kan cewa wasu 'yan bindiga sun ƙara kafa sansani a Ƙauran Namoda a jihar nan ta Zamfara, yayin da kuma tabbas an bayyana cewa yanzu wannan wato dai yanki lallai fa wannan wato dai sansani yana nan yana ta karɓuwa, domin tabbas fa wasu daga cikin 'yan ta'adda suna dawowa nan da zama, wasu kuma wato dai suna ƙara wato dai shiga wannan wato dai ƙungiya ta ta'addanci a Zamfara. Wannan dai al'amari dai a halin yanzu ma tabbas masu saurare an bayyana cewa 'yan yankin nan na wato dai Ƙauran Namoda a Zamfara suna nan cikin zaman ɗarɗar, domin wato dai fa ji tsoron akwai daushe kuma yana iya faruwa. Masu saurare, sai ku gyara zama dai domin jin wannan labaran namu har ƙarshe. Masu saurare, amma kafin nan za mu so wannan fa shine zuwan ku na farko wannan tashar na farko mai albarka da ku yi subscribing tare da mana alamar sanarwa domin samun labarukan namu fa a nan gaba. Ga dai kuma dai ci gaban rahotannin a halin yanzu. Wasu rahotanni sun bayyana mana cewa wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun ƙara kafa sansani a Ƙauran Namoda a jihar nan dai ta Zamfara Local Government, yayin da kuma tabbas masu a halin yanzu dai mazauna yankin nan na wato dai Ƙauran Namoda a Zamfara an bayyana cewa suna nan cikin zaman ɗarɗar da kuma dai zaman wato dai firgici, domin wato dai fa gujewa hare-haren 'yan bindiga a kowane lokaci, domin tabbas fa akwai wasu 'yan bindiga za su iya kai musu hare-hare. Kuma tabbas fa an bayyana mana cewa wannan sabon sansani da 'yan bindiga wato da 'yan bindiga suka ƙara kafawa a wato dai jihar nan dai ta Zamfara a cikin Ƙauran Namoda, lallai yana nan yana ci gaba da karɓuwa a hannun wato dai ragowar 'yan bindigan na Zamfara da ma kuma dai na wato dai kewayen na Zamfara. Da mun taɓa masu dare in muka manta ba, wato dai gwamnan nan na jihar nan ta Zamfara, wato dai Dauda Lawal, kwanakin baya fito ya ce lallai fa shi fa yanzu a shirye yake da wato dai fa cewa zai fa anshi duk wani ɗan bindiga da ya tuba. Amma sai gashi masu saurare, bayan wannan furuci ya masu saurare yan kuma ya dawo yana mai wato dai bayyana wa duniya cewa shi tabbas a halin yanzu babu wani sulhu da zai yi da ɗan bindiga, sai dai ma kawai fa a kama shi domin ya girba abin da ya aikata. Dama tabbas masu saurare an ce komai a ƙarshen alewa ƙasa, kuma mutum da abin da shuka shi zai girba. A jejen nan da muke samu sautanni kan cewa ɗaya daga cikin wato dai fa wato dai shugabannin 'yan bindiga da ake kiransa da suna Kacalloli, tabbas ɗaya daga cikinsu jiya ya rasu yana kuma yin haushin kare, yayin da tabbas kuma aka ce bayan da ya rasu babu wanda ya wato dai ya faɗi wato dai zuwa kan nasa. Wannan shine nan wato dai fa alhakin mutanen jihar nan na wato dai Zamfara da Kebbi da kuma dai Sokoto da kuma dai Katsina, bisa abin da suke aikata mutane na wato dai ta'addanci da mugunta da zalunci da mulkin kama karya. To dai masu saurare, da kan nan muka ƙarshen shirin namu na yanzu, sai mu tara wani shirin namu na anjima dai don gaba sai har labaran. Masu saurare, mu huta lafiya kuma Allah sa mu dace. Ma duniya lafiya ya sa miki kyawun ƙarshe, amin summa amin.